Tahrimul ittila ko fi buyutil akharin. Isma'u jayyidan. Daga cikin hukunce-hukunce da ya zama wajibi a karantar da mutanen gida kuma mutanen gida su san su shine haramcin leƙawa a gidajen mutane. Ittila shine leƙe. An gane wannan ko? Ko mutum yana so ya leƙa sai ya gano ɗakin wancan mai ke cikin ɗakin ta. Musulunci ya haramta wannan. So yara tun suna tasowa, tun kafin su yi aure, iyayen su karantar da su haka. Domin kowace mace a cikin ɗakinta, ɗakinta huruminta ne. Ina fata an gane. So baya cancanta a kasance ɗakinta ya zama open, kowa zai zo ya buɗe ya shiga. Shi sa aka ce a dinga neman izini idan za a shiga gidaje kafin a shiga. To shine malam ke cewa tahrimul ittila, haramcin yin leƙe fi buyutil akharin, a gidajen wasu. An gane ko? Bi ghairi iznihim, ba tare da izinin su ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ittala fi baiti qaumin bi ghairi idnin fa faqqa'u aynahu fala diyata lahu wala qisas. Manzala ce man ittala baita qaumin, duk wanda ya leka gidan mutane. Kin sa akwai mutane ko ta katanga ko ta window, an gane, yana so ya dinga bibiyan wa'annan mutanen me suke yi ne a cikin ɗakin wance. So take ta shiga ɗakan mace ta ga me ke ciki, gadonta iri kaza ne, shimfiɗan ta kaza ne, kaza kaza ne. Wannan haramun ne a musulunci. Shi yasa musulmin da yake so zo da lafiya shine wanda Allah ya taimake shi ya shagaltu da damuwarsa. An gane wannan kuwa? Ki damu da problem ɗinki, ki manta da problem ɗin wasu. Sai ke cewa fafaqa'u ainahu, sai suka ciki mai ido, idan ya tsiyaye. Ya zo yana leƙa gidan mutane ta window ko ta taga ko ma da ta ina ne, suka ciki mai idanu. Faladiyata wala qisas, babu diya babu kisasi. Ba za a ce su sun ba da kuɗi kaza ba a matsayin diyan wannan irin da suka bari, ko ba za a ce su ba sai an yi kisasi an cire musu nasu idan ba. Ina fata ana fahimta da kyau. Shi sanya da wata za ta ɗauki waya tana karanta text ko wani abu, haramun ne ki dinga ƙoƙarin sai kin ga me take kallo, ko tana kallon hotuna ne ko na abawa wayanta, baya halatta ki dinga so sai kin kalla. Kila ba ta so. Wala Allah ke yanzu a cikin wayanki akwai abin da ba kya so wani ya ganin maki. Ba kowa ke so ya ganin miki wasu sirrorinki ko hotunanki ko sabuwa naki a cikin wayanki ba. Haka zalika da a ce yanzu wata tana ɗaukan leta ko takarda tana karanta wani leta haka da aka kawo mata, sai ki zo kina ƙoƙarin ki leƙa wai me take karantawa ne, me ke cikin saƙon, baya halatta a musulunci. Ina fata an gane. Kazalika mutane guda biyu su keɓe suna ganawa, kila ganawa da suke ma da zaki ji ma ba abin da zai miki amfani, ba problem ɗinki ba ne, ba business ɗinki ba ne. Ina fata an gane. So kar ki ce zaki dinga ƙoƙarin kina bibiya sai kin ji me suke cewa. Musulunci baya son haka. An gane wannan saƙon da ke jama'a? Allah ka sa mu dace. A nan za mu fahimci ashe sirrin ɗan adam wani abu ne mai girma a musulunci. Tunda kun ga idanun mutum guda biyu, idan haka nan kawai kika cike ma wata idanunta guda biyu, to sai kin biya diyar rai kamar kin kashe mutum. Kuna ji da kyau? Ki cike ma mutum idanunta guda biyu, to za ki biya diya kamar kin kashe mutum gaba ɗayan shi. In kika cike mata ido ɗaya, za ki biya rabin diya. To amma aka ce saboda girman sirrin mutum, idan mutum ya zo na leƙa mai gida kika cike mata idanu, kin cike banza, babu diya. Ashe sirrin ɗan adam wani abu ne mai girma a cikin rayuwa. Ina fata an gane. Shi yasa da za a da kuma ki labarin ai wance kaza, ai wane kaza, wallahi yar uwa, in ba abin da ya zama dole ba kan ma ki bata lokacin sauraron shi. Ki shagaltu da addininki, ibadarki, ki shagaltu da tarbiyyar ƴaƴanki, mu'amalanki da mijinki. In kina aiki ko kina sana'a, ki shagaltu da kasuwancinki ko sana'anki. Ina fata an gane. Amma ki tsaya kina bibiyan al'amarin mutane. Manzala ke cewa duk wanda yake bibiyan al'auran mutane yana so sai ya bi sirrin mutane har cikin gidajensu. Manzala ce Allah sai ya kunyata shi koda a tsakiyar gidansa ne. A ce kawai ke so ke ki ji wance ta yi aibi, wance tana da problem, ki je ki yada, wance kaza ki je ki yada. Musulunci baya son haka. Ina fata an gane. An gane. Yanzu ki samu ta ce kawai a je a ƙirga kayan ɗakin wance ne, ai tana da kaza da kaza da kaza, ai wance tana da kaza da kaza, ai ta tsiya ce, ki je ɗakin take gani. An zuwa ga ɗakin ki yanzu baki da arziki, kin tsiya ce. Wannan ba musulunci ba ne. Allah ka tsare ni. Mun fahimci wannan ko?
Sai abu na gaba, malam ce adamu khuruj wala ikhrajil mutallaqa ar-raja'iyya min baitiha tilata waqti al-idda. Daga cikin hukunce-hukuncen da ya zama dole mata mutane su sani a cikin gidaje, haramcin fita ko kuma fitar da matar da mijinta ya sake ta, kuma sakin nan ba saki uku ba ne ba. Idan saki ya kai saki uku, ba ta da sukna, ba ta da nafaka, ina fata an gane, mana ba ciyewa, babu gurin zama. Amma mutum yi matan shi saki ɗaya ko saki biyu ko baya halatta ta fita daga gidan a lokacin da ya sake ta. Haka zalika baya halatta shi ma ya fitar da ita daga gidanta lokacin da ya sake ta, har sai ta gama iddanta. Kun ga wannan hukunce hukunce ne da ya zama wajibi musulmai mu san su a cikin gidajenmu. An fahimta da kyau ko? Saboda haka nan malai ce tilat waqtil hidda, waqtul idda, tsawon lokacin za ta gama iddanta, ma'al infaqi alaiha, tare da kuma ciyar da ita. Idan a ce mutum ya saki matansa, a lokacin da ya sake ta nan, to tana da haƙƙi akan sai ya bata gurin zama, ya bata abincin da za ta ci, ya kula da lafiyarta, duk wani ɗawainiya da zai ma matan shi wajibi ne zai mata. Kawai dai ba matan shi ba ne, babu alaka na wuri tsakanin shi da ita, ina fata an gane, har sai ta gama idda. Sai dai in ta zo da wani alfasha ne bayyananne, to wannan shine zai fitar da ita, kamar yadda Allah ya faɗa. Wannan abin da nake faɗa muku doka ce ta Allah. Yanzu in kuka auna mata guda 100, kila iya samun guda biyar da za ta iya haƙura ta yi wannan idda ɗin nan. Ai abokan kishiyoyin za su yi mata kaza, yan uwa za su dinga zuwa suna mata izgilanci. In kika tsaya kina kallon mutane, za ki mummunan nadama a cikin rayuwanki. Allah ce mana wa in tuti akthar man fil ard yudilluka an sabilillah. Idan zaka biya mafi yawan mutanen duniya, kina so mutanen duniya ki ce su ce kin burge mutanen duniya, kowa na faɗan alkhairi ko abu mai daɗi a kanki. In har kika ce yaddan mutane kike nema, to za su batar da ke daga hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fifita yadda Allah da fushin mutane, mana dan mutane sun jawo shi ba da ma inda Allah ya yarda da shi, ina fata an gane, to zai samu yaddan Allah kuma Allah zai so shi, sannan Allah zai sa mutane su yarda da shi. Amma wanda yake ƙoƙarin yayi abin da Allah baya so dan ya yarda da mutane, ina fata an gane, zai fusata Allah dan ya mene, ya yarda da mutane, sai mutanen da kike so ki yarda da su kuma Allah jefa musu kinki a cikin ransu. An gane wannan kuwa? Shi yasa irin wannan gabobin na irin al'amura na saki wani abu ne kaddarare, Allah ya kaddara yau auren ki da mijinki ya kare. Ki tuna girman Allah, ki tuna neman Allah, ki tuna cewa in auren wajen mijinki so ki dawo, Allah ne zai iya bashi daman ya dawo da ki. In wani mijin kike fatan Allah ya baki wanda ya fi shi, shi Allah shine zai baki. To ki yi haƙuri ki bi abin da Allah ya ce. Ai na taɓa baku labarin wata baiwan Allah, ina fata an gane saƙon da kyau. Wallahi ta zo min da takarda mijinta ya sake ta. Ya ce mata, baiwa Allah ki yi haƙuri ki zauna ɗakin mijinki. Ta ce malam in zauna? Ce ki zauna, haka Allah ya ce. Na karanta mata ayan, na ce ki ji tsoron Allah ki zauna ki yi haƙuri. Ta ce to malam. Kuma a lokacin uwarta da ubanta duk sun rasu. Haka ta zauna har ta gama iddanta. Tana cikin iddan rayuwar ta yi mata kunci. Ta kira ni take ce malam wai ko ta je ta dinga mota mata aiki a restaurant, ina fata an gane. Na ce ki yi haƙuri. Wallahi a ƙarshe ta samu jarabawa mai tsanani mai wahala, amma da ƙarshe Allah haɗa ta da mutumin kirkin da ba za a iya, in aka ce za a haɗa shi da wancan mijin nata ma an cuce shi. Labarin tana da tsawo, amma a dunkule bayan da ta samu mijin za su yi aure, ana gobe za a ɗora wani, ta zo gida ta same ni. Ta zo tana ta godiya, tana addu'a, ina fata an gane. Saboda shi mijin Allah ya kaddara ni ne sanadiyan sa haɗu da shi, ina fata an gane. Take ce malam ya ce min kada in zo da komai, kawai in zo da kayan cin abinci da kayan shimfiɗa, komai ya sai mani. Ina fata an gane. Su fridge mai komai, gado, komai da ake amfani shi a gida ya saya. Jama'a ana fahimta da kyau ko? Suka zo kuma suna nan sun yi auren su, suna zaune lafiya. Ana fahimta na da kyau ko? To saboda haka nan babu asara akan bin Allah. Amma in kika kama hanyar Allah zaki samun jarabawoyi kala kala, ina fata an gane. So idan kika haƙura kika jure, to lokaci zai yi da zaki ji daɗin wannan jarabawan da Allah ya maki. Allah ka samu dace. An fahimta? Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai annabi, idan za ku saki matayanku ku sake su akan iddansu.
A nan gurin wasu malamai suka ce Allah na manzan Allah da sauran al'umman sa magana ne, suka ce a'a, saƙon na al'umman manzan Allah ne. An fahimta ko? Idan Allah ya kaddari yau mutum ya yi deciding cewa matan shi zai sake ta, ina fata an gane, to ba ko da yaushe ake saki ba, ba kuma a kowane lokaci ake yin saki ba. Li'iddatihinna shine mace ta yi tsarki, ina fata an gane, idan ta yi haiza ta yi tsarki kafin ya kusance ta sai ya sake ta, wannan shine lokacin da ake yin saki. Idan ba haka ba to wannan saki ya zama saki na bid'a, ba saki ba ne na sunna. In uwa ana fahimta da ke ko? Haka musulunci ya tsara. Yace wa ahsul idda, kuma ku dinga kididdiga wannan iddan ta fiska na za san mace cewa e ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, ina fata an gane. E ya halatta wani zai zuwa ya aure ta. Hikiman idda, kada mace ta tafi da dan wani gidan wani. In gane ko? Idan yanzu misali mace ta mijinta ya sake ta kawai wata ɗaya kawai ta je ta wani auren ko wata biyu, an gane kuwa? Kun ga akwai yiwuwan tana da ciki da wancan mutumin ta tafi da shi gidan wani, amma za ta yi wata ɗaya, biyu, uku, insha Allah mace tana da ciki a wannan watanni uku zai bayyana, za a iya sani. An gane wannan kuwa? To saboda haka nan shine musulunci ya tsara. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi dokokin Allah. Kalman jin tsoron Allah shine yin abin da Allah ya ce da barin abin da Allah ya ce a bari. So duk irin yadda rai ya ɓaci, da irin yadda hankali ya tashi, da irin da aka samu sabanin fahimta tsakaninki da mijinki, karki yadda ki fusata Allah, ko mun wahala ki daure ki. Ina fata ana fahimta da kyau. Wallahi tallahi waccan baiwa da nake gaya muku, idan kun ga irin daukakan da Allah ya yi mata, abin zai ba ku mamaki. Ina fata ana fahimta. Wannan shi karan kanshi mijin jin labarin irin biyayya da ce ma Allah ya ƙara sa mai santa. Allah sa ana fahimta da kyau. An fahimta? Allah ka taimake mu. Sai Allah ke cewa ku ji tsoron Allah ubangijinku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fidda mata daga gidajensu. Tsau ga abin takeici, ma al'asafi shadid, wani lokaci mace da mijinta ya sake ta kawai za a kwashe kaya kawai, ai baran-baran a kwashe kaya a tafi. Wannan kuskure ne. Wani kuma shine zai fidda mata kayan nata ya kawo mota. Wannan duk rashin fahimtar addini ne. Shi yasa yana zama wajibi, yana zama wajibi. Kamar yanzu misali idan yarinya za ta yi aure, za ku ga yanzu na farko iyaye hankali zai tashi, kowa ya fita yacinsa. Na rasa dalilin wannan tashin hankalin. Za a sai gado, za a sai kujera, za a sai kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Tunanin sa za su haɗa mata kayan ɗaki. Himmar da iyaye suke yi akan haɗa ma yarinya kayan ɗaki, da ana yin rabinta wajen haɗa ta a addinance, wasu matsalolin auren ba za a same su ba. Ku fahimta, kayan ɗaki ba suke riƙe aure ba. Haka ne? Sannan yanzu za a je a kai yarinya a gyara masa jiki, a shafa mata wannan, a goga mata wannan, ta sha wannan, ta yi wannan turare, ta yi meye, ta yi meye, ta yi meye. Ina fata ana fahimta da kyau. Wallahi ba shi ke riƙe mata aurenta ba. Kuna fahimta da kyau ko? A sai ma duk abin da za a sai ma yarinya, duk irin kwalliyan da za a je a kai ta a yi mata, wallahi duk ba shi zai riƙe mata aurenta ba. Ɗabi'unta da addininta shi zai riƙe mata aurenta. Ana sa ana fahimta da kyau. Jiya nake ba wasu misali, wani aure da aka zo aka yi. In kun ganda aka yi wasa da kuɗi a auren nan, akwatina bayan akwatina, menene wane ne, ina fata ana fahimta da kyau. Yanda mijin nan ya wahala da yanda iyayen su ma suka wahalar da kansu, amma wallahi auren nan bai wata 5 ba ya watse gaba ɗayan shi ya lalace. Bayan maganar auren miliyan 1, 2, 3, 4, 5, miliyoyin kuɗi aka kashe da uwar da mijin da iyayen yarinyan, ba wai ƙananan kuɗi ba. Shi mijin har ma kai Allah ma Allah sauka, har abin da ma ba za a ce bai kamata ba, abin da ma ba ma a yi shi ya yi. Allah sa na fahimta da kyau. Su kuma iyayen suna kallon ai wannan mutum ne, ai kaza kaza, dole sai an yi wannan, aka dinga wahalar da kai da kamiya miya da rance da bashi akan mene? Kuma wannan abin duk auren ya watsi. Kun ga kenan wannan kayan ɗakin da kwalliyar da za a yi yarinya, a gyara mata jiki, a yi mata menene, wallahi ba shi ke riƙe auren ba. Ki koya ma yarinyar ki ɗabi'u masu kyau, ta san addini, ta fahimci menene auren a addinance, ta fahimci cewa auren nan ibada ce. A samu mijin da Allah cikin ramarsa ake mai fatan alkhairi, wanda ya fahimci cewa auren ibada ne, addini ne. Ina fata kuna fahimta da kyau. To wannan shine zai sa ki ga in Allah ya so an samu zama mai kyau, kuma an samu zuriya tayyiba. An gane saƙon da ke ko? Amma irin wannan abin da ake shigaltuwa da su, in kin ga irin makudan kuɗin da ake kashe, abin zai ba ku mamaki, ko da kuke yi ai.
Ko ba haka ne ba? Wallahi da za a ci yau mutum yana son ɗiyarki, kin ba ta addini, ta da ku da addini, ce to ni ba kayan ɗaki, in kana so zo ka aura. Asali ta aikin miji ne, ba aikin iyaye ba ne ba. Abinda ake buƙata ki mai da aiki mutuniyan kirki. Amma in aka je a ɗaurin auren ce da ci da shayarwa da tufatarwa da gurin zama da ɗakin kwana da kaza da kaza, ya tashi daga iyayenta ya koma kanwa. To me yana tada hankali kuma? Sai ga mutane za su yi aurar da yara, hankali ya an fi ce gaba ɗaya, kuma yaran ba san komai a cikin addini ba. To ya kamata ku gyara, amma ku fahimta waɗannan al'adun ba haramun ba ne. Kun ji da kyau? In za ki sai mata gado na miliyan kaza da duk ba haramun ba ne, ya halatta. Amma abin da ba a so, ki ɗora ma kanki abin da Allah bai ɗora maki ba. Kun gane saƙon da ke ko? Ki bashi, ki yi kaza, sannan abin da ya fi wannan muni, ki manta da karantar da yake meye auren. Wallahi ku cire kunya, ku zo na karantar da yaranku menene zaman aure a addini. Sannan ku yi ƙoƙari tun yaranku suna ‘yan mitsitsai ku nuna musu ɗabi'u masu kyau, su tashi da halaye masu kyau, kuma ku zama masu halaye masu kyau. Wanda wani hali mai kyan ma kawai yaranku kawai sun tashi ma da shi ne kawai sun ma iya kawai. Ina fata an fahimta da kyau. Amma yaran ki tana kallon kina sa'in sa da mahaifinta, ya faɗa ki ce a'a, ya ce ai ki ce ba za ki ba, aikin kashe ta yi. Kila hakurin da ke mahaifin yarinyan yayi da ke ito na taura ba dole wannan hakurin ba. Allah ka tsare mu. Kun gano wannan ko? Sai Allah ce wala ya kharusna, su ma matan kar su fita daga ɗakin mazajen su. Mijinki ya sake ki, kake fita, ki yi haƙuri ki zauna ki gama idda, in ji Allah. Allah ka tsare mu. A Allah ce illa an yatina bi fahishatin mubayyina ko? Sai sun zo da wata alfasha mai bayyananna, mace tana jawo maza a gidan ko tana tada wasu fitintunu, ina fata an gane, wani abin da yake bai dace ba, to a wannan halin ne sai a ce to ta koma gidan iyayenta. Sai Allah ce wa tilka hududullah, wannan fa dokokin Allah ne, haddi ne, iyaka ce ta Allah. Allah ne sa dokan, ba wani malami ba ne ba. Allah ce wa man yata'adda hududallah, wanda ya ƙetare iyakar da Allah ya aje mashi, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. Zaka samu iyaye da dangi kowa ki bar mai gidan shi mana, ina ruwan ki, zaka abubuwa kala kala, baki da zuciya. Ce na jiban da zuciya, amma dai na yi abin da Allah yake so. Sai Allah ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah ce baka sani ba, kila Allah ya haifar da wani al'amari bayan wannan. A lokacin da aka ce ya saki mace saki ɗaya ko saki biyu, ta haƙura ta zauna gidan mijinta don Allah. Wala Allah a wannan zaman da za ta yi sai ki ga Allah ya sasanta tsakaninta da mijin nata. Ina fata an gane, sun fi zama kusa da juna. Alaisa haka za? Tunda kullun zai shigo gida zai ganta, za ta gan shi. Ina fata ana fahimta da kyau. Kila zai bata kuɗin abinci, zai mata kaza, za a yi magana. Kila idan ita ne mai laifin ta yi nadama ta bashi haƙuri. A nan gurin haƙurin ya fi tasiri a ce ta tafi ne ba ta da shi. Ina fata an gane. Kila ci ya tuna laifin nashi ne, kowannen su dai zai dawo cikin hayyacinsu, zai gane a ranar kowa, zai gane fa'idan kowa. An gane saƙon da ke ko? Shi zai ganta ta shigo, zai ganta ta fita, zai ta tunani akan zaman su, zai tuno kwanakin da suka yi na rayuwa mai kyau. Ina fata an gane. Zai iya tuno wasu alkhairanta, domin shaidan ne zai zo ya manta da juna alkhairin kowa. Wala Allah ita ma matan za ta yi tuna alkhairan mijin nata da wasu fa'idojinsa da kyakkyawan mu'amalarsa da wasu ɗabi'u da yake da su masu kyau. To kun ga daga nan Allah ya kaddara sai ka zo an sasanta. Shi na ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Allah ka samu dace. Mun fahimci wannan ko? Wannan kenan. Daga cikin hukunce-hukuncen da ya kamata mutane a gida su sani, a ya ce jawazu hijrur rajulin ra'atihi annashis, halaccin mutum ya kaurace ma matansa wacce take saba mashi. Ina fata an gane saƙon da kyau. A Allah cikin rahamansa ya ba maza jagoranci da za su iya ladabtar da mata, amma bai ba mata dama su ladabtar da maza ba. Ina fata an gane. Idan mijinki ya kaurace miki babu dalili, ko yana zalunta ki, ko yana shiga haƙƙinki, sai ki je ki gaya ma iyayensa ko ki gaya ma iyayenki. Ina fata an gane. Bacin kin yi ƙoƙarin nuna mashi haƙƙinki da tunatar da shi Da uslubi da hanya mai kyawu, ina fata an gane. Idan abin ya ƙi, sai ki kirawo magabatansa ko magabatan ki gaya musu, to wane man kaza, man kaza, man kaza. In kuma abin bai ba, sai ki je kotu, dole za a samu matsaya. An fahimta ko? Amma shi namiji Allah ba shi daman da zai yi hukunta matansa, haka Allah ya tsara. Jama'a, ana fahimta da kyau ko? To saboda haka nan wajibi ne mata ku sani mazajen ku su ne shugabanninku. An gane wannan kuwa? Dole ki bi mijinki sau da kafa, matuƙar ba Allah ce ya saba mawa ba. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce maza su ne menene? Qawwamun, shugabanni, su ne sada. Ar-rajul huwa as-sayyid wa huwa al-hakim wa huwa al-mu'addib lil mar'a. Kuna fahimta da kyau ko? Namiji shine shugabanki, shine mai miki hukunci, kuma shine mai ladabtar da ke, haka musulunci ya tsara. Malamai suka ce bima faddallahu ba'dahum ala ba'd. Kun ga annaba gaba ɗaya duka maza Allah ya saba mace. Kuna fahimta da kyau kuwa? Manzanni gaba ɗaya maza ne, ba mace. A tsari na musulunci mace ba ta shugabanci a gari, a ce a gari ko a ƙasa. An gane wannan kuwa? A mace tana shugabanci ne a cikin gidanta, haka musulunci ya tsara. Kin ga tun daga wannan lissafin zaki fahimci ashe fa namiji shugabanki ne. Allah yanda ya tsara halittar namiji da ta mace ba ɗaya ba ne ba. Ina fata kuna fahimta da kyau. To saboda haka namiji shine jagora kuma shine shugaba. Namiji shine Allah ya wajabta mai je yaki. Jama'a, ana fahimta? Ba kamar mata ba. Sallan juma'a ba ta wajaba kan mace ba. Idan juma'a kika zauna cikin ƙurya ɗaki kai sallah, sallan ki tayi. Ina fata an gane saƙon da kyau. To kun ga tun a nan zaki gane ashe Allah ya bambanta halittar ɗa namiji da nauyin wanda ya dora namiji akan mace. Sannan sai Allah ya ce bima fadala ba'dhum ala ba'd bima anfaqu min amwalihim. Sannan yanzu idan za a yi aure, da miji da mata kowa na bukatan auren. Haka ne? Yanda namiji yanzu zai ce yana son zai aure, yana son waccan ba ta ba, waccan ba ta ce ba san shi, haka ita ma diya mace da ta kai munzalin aure neman wanda zai aure take yi. Da ita da iyayenta da danginta kowa Allah Allah yake, ina ma wanda samu miji. Wasu ma haka za ki ga ana bi ana addu'a, ko ba haka ne ba? Ana addu'a Allah ya ba mu wancan miji. Ita ma addu'a take. Ba na iya ƙirga wasiƙun da na karanta na mata, malam ai mana addu'a Allah ya ba mu mazaje na ƙwarai, da na iyaye. Jama'a, mun fahimta? Kenan matan suna buƙatan auren, mazan ma suna buƙatan wane? Auren. Amma sai Allah ce namiji shi zai biya sadaki. Jama'a, ana fahimta da ke kuwa? Namiji shi zai biya mene? Sadakin auren. Shi ne zai kawo mata inda za ta zauna, shi ne zai bata abinci, lafiyanta, tufafinta, suturanta, komai yana kansa. In uwa muna fahimta? Kun ga a nan gurin Allah ba shi mene? Wani matsayi na musamman. Ita tana bukatan auren, ina fata an gane. Idan yau namiji da matarsa sun je sun biya mu junansu bukatan aure, kowa na jin daɗin biyan bukatan, amma shi Allah ce shi zai komai. In namiji ya kasa ce da matan shi, akan haka za a iya raba auren su. Kun ga bima anfaqu, kun ga na farko can maza su ne shugabannin mata gaba ɗaya, ko? Sannan na biyu, idan aka tashi aure maza kuma su ne din nauyi na kansu. An fahimta da kyau kuwa? Mace babu abin da ke kanta sai abin da ta dora kanta. Kamar da na ga muku, iyayen yarinya za su aure da ita, duk abin da suka wada suka dora kansu. Ina fata an gane. Amma ke karantar da ita, ciyar da ita, tarbiyyantar da ita, wannan shine aikinki. Da kin gama shi duk wannan kayan gado da sauransu, wannan nafila kike yi. Amma mun fi fahimtar wannan nafilan da nafilan sadaka a masallaci. Yes, an fahimta da ke kuwa? So ala ayyati hal, wannan yana ƙara nuna darajar da Allah ya ba maza. Yau ko ba komai, ko ba komai, wanda zai ce kullun yana baki abinci, ya baki kaza, ai yana don daraja a gurinki. Alayhi salamu haka za wani aikin ƙarfi yake yi, wallahi wani sai ya hada da bara da roƙo da mola kafin ya samu wanda zai kawo gidan shi. Ina ga muku wannan magana. Sai ya roƙi wani. Ki duba irin yadda masu mutunci suke kallon ka je ka ce a baka. Kun gane saƙon da kyau? Amma wani sai ya je ya tambaya kafin ya samu wanda ya kamowa iyalinsa. Wani sai ya zufa, aikin ƙarfi yake. In kika je wajen wasu masu aikin ƙarfin, wallahi wani ba za ki gane shi ba. Ina fata ana fahimta da kyau. Za ki ga wani gyaran mota yake, zai shiga ƙasan mota kan ƙasa ya yi butu-butu, kayan da yake sawa jikin shi in zai sallah sai ya canza su. An fahimta da kyau kuwa? To kun ga wannan yake nuna kenan ashe namiji shine ke da damar da zai hukunta mace. Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce mene? Walil rijali alaihinna daraja. Allah ce mata fa su ma suna da haƙƙi Akan mazajen su irin haƙƙin da mazajen su ke da shi akan su. Amma fa duk da haka, walil rijali alaihinna daraja, maza suna da wata daraja akan su. To duk macen da ta ɗauki mijinta shine shugabanta, ita ce za ta more ma rayuwar aure. Shi yasa nukan faɗa muku, ko da za ki ja mijinki ya ja cikin ɓacin rai ya haƙura ya saka maki, wallahi kin faɗi, baki ci jarabawa ba. Sai kin yadda mijinki zai juya ki yadda yake so, sannan kika zama macen ƙwarai. Sai kin yadda duk yanda mijinki yake so haka zaki, sannan ne kika zama macen ƙwarai. In ba haka ba kina yaudaran kanki ne. Allah ka tsare mu. In wa mun fahimta ko? Sai Allah ke cewa, amalin ke cewa jawazu yani Hijr ar-rajul limra'atihi an-nashis fil bait, halaccin mutum zai iya kaurace matansa da ta kangare mai a cikin gida, aw fi kharijil bait, ko a wajen gida. Matsala ce da wasu malamai suka ce idan mutum zai kaurace matan shi sai dai kaurace mata a cikin gida. Ina fata an gane. Wasu suka ce zai ma iya ban mata gidan, kuma kowa suna da inda suka roƙi manzo Allah ta masallaci. Ina fata an gane su sallama. Hasbal maslaha a shar'iyya, kaurace wannan miji zai kaurace matan shi ne gwargwadon maslaha ta shari'a. Menene abin da zai yi tasiri? An fahimta da kyau kuwa? Fa amma hijruha fil bait fa dalilu qawluhu ta'ala wahjuruhunna fil madaji. Ko Allah ce ku kaurace musu a gurin kwanciya, ma'ana mutum yana cikin gidan shi, matan shi tana ma ba zai kwanta da ita kwanciyar aure ba. Ina fata an gane. Ya bata lokaci mai tsawo saboda wani laifi da take mai yana buƙata ta gyara, ta gyarawa. To wannan kun ga kauracewa kenan a cikin gida. Sai to amma hijraha kharij albayt fa kama waƙa li rasulillah, kamar yadda ya fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hina ma hajar nisa'ihi fi hujrihinna wa i'tazala, an gane kuwa, fi mashrabati kharij buyuti nisa'ihi. Manzon sallama ya tafi ya ba su tsawon wata guda baya gida. Ina fata ana fahimta da kyau. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a an fahimta da kyau ko? So saboda haka nan gurgurdan maslaha abin da macen ta yi, so mijinta zai iya kaurace mata ko a cikin gida ko kuma a wajen gida. An gane kuwa? Wannan kenan. Sai ke cewa wala yabitu wahidan fil bait. Abu na gaba, ba a so mutum ya kwana shi kadai a cikin gida. An gane wannan? Idan ba abin da ya zama lalura ta dole ba, ba yanda aka iya, to ya kamata idan mutum a ce a cikin gida ne, to a ce akwai wanda zai taya shi kwana saboda halin rayuwa da lalura. An fahimta da kyau kuwa? Wani lokaci rashin lafiya zai samun ka ko wani tsautsai. An fahimta da kyau kuwa? Gaban Allah da ya ce yana kwanci a gida da dare kawai bai lafiya, ya ma iya matsawa ya ɗauki wayan shi ya kira ma bai iyawa. Ina fata ana fahimta da kyau. Haka ya ta murgina murgina, bai iya zuwa sallan asuba ba. Sai bayan sallan asuba ya iya dan samun jikin ya dan lafa mashi, ya iya ɗaukan wayan ya kira, aka zo aka kawo mai ɗauki.
وهناك من مات وهو وحده في عنده.
To malam ya ce ma akwai wanda ya mutu ma a cikin gidan shi kadai. Ina fata an gane saƙon da kyau. Akwai wanda ya mutu ma shi kadai ba sani ba, yana cikin gidan shi kadai ya mutu. Akwai wanda ma na tuna shi fada suke da matan ta yaji, ya ta tafi cikin gidan sana yaji, shi kuma ya shiga ɗakin shekonta, Allah ya shirinsa. Ina jin shi kusan kwana 2 ma ana neman shi, aka je duk inda ake tsammanin ganin shi babu. Sannan aka zawo gidan, matan ta yaji, aka balla kofan kawai ya mutu, ga waya nan gefe tana ta ringin ba mai ɗauka. Ina fata ana fahimta da kyau. So ala ayati hal, idan yana da kyau a ce mutum a gida akwai wanda yake ana ba mutum kaɗai ba ne a cikin gida. Ina fata ana fahimta da kyau, yana da ban tasiri. Sai ke cewa ya ce an Umara, an ibn Umara, annabi sallama naha anil wahida, an yabita rajulu wahdahu aw an yusafira wahdahu. Mutum ya kwana gida shi kadai ko kuma ya tafiya shi kadai. Ina fata an gane. Wala dukkan su suna da riski. An fahimta ko? Domin akwai lokacin da wani mutum ana ban labari yana tafiya da mota shi kadai, ai shi da yaransa. Allah sa ya dan fara dan tasawa. Ya zo suna ƙoƙarin sai motar ta yi ko ta yi faci ne wani abaka, yana ƙoƙarin ya daga tayan, garin ya daga kawai sai motar ta danne mai hannu. A ina ta danne mai hannun, irin misali a ce ga titi nan mutane suna wucewa, shi kuma daga nan gefe ne, kun ga ba ma kowa ma zai gane akwai mutum ba. Allah ya sa yaron yana nan shine zo dinga tsaye da mutane. Ina fata gani ba zai iya ba. To yanzu ki ban labari, muna aboki na ke ban labarin a ce mutumin nan shi kadai ne, in ga sai dai abin da Allah ya. Ina fata ana fahimta. Addinin nan nan fa ko wato wani addini da ya tattala mana komai, ba takura, Ba kunci, sai dai mu tsaya mu fahimci addini shine problem ɗinmu. Mu tsaya mu aiki da addini shine damuwarmu. Ina fata ana fahimta da kyau. Yanzu ku duba irin misali karatukan da ake ta yi, za a zo a fara katun mutum 10, 20, in an sa a gama katun da mutum biyar ko uku. Yanzu adinku ya kashi kenan? Ainal baqiyat. Kuna fahimta? Irin mutane ma su dan yi ba da time su san addinin ma me ya saƙon addinin, wanda ba wai maganin abin da shafi ibada ba, hatta na da maslaha, abubuwan da yake alkhairi ne a cikin rayuwanki, addinin shi zai nuna maki yadda zaki yi su. Ana fahimta ko? Wannan kenan. Sai ke cewa hadha nahyu lima fil wahda min al wahsha. Hanin nan saboda kadaitaka tana da wahsha. Wahsha shine mutum ya zama bai da sukuni, a ce ke kadai a gida kwal, iska ma za ta kada ki ɗauka wani wani ne. Ina fata ana fahimta da kyau. Sannan in Allah ya da koda dan yaro ne ƙarami zai ɗabe maki kewa. Ina fata an gane. Kina jin motsin shi haka da sauransu. To wannan ba ki samu wahsha shine irin mutum ya zama da kuncin rai, ba sukuni, rashin sukuni. Wa nahwiha da makamanta haka. Yace ka hujumi aduwin, kaman fadowan abokin gaba. Idan ku biyu ne zaki dan samu support, haka ne, zaki dan jikwar jini, aulisin ko dan fashi. Mala ya ce aw maradin, ko kuma rashin lafiya. Ina fata an gane saƙon da kyau. Idan rashin lafiya ya faɗo ma mutum a halin cikin dare, to in Allah da in akwai wani zai samu sauƙi. Ba kwa gani wani lokaci idan mutum bai lafiya akwai masu gaishe shi gefe, ana ɗan fira, sai ki je shi lafiyan ya ɗan yi sauƙi, ko ba haka ne ba? Saboda akwai wanda ana ɗan fira a sannu ya jiki, ana ɗan tattaunawa haka, sai ki ji kina ɗan samun sauƙin rashin lafiya. Saɓanin a ce an baki ke kaɗai ba kowa a tare da ke, ga tunane-tunane, ga kaza ga kaza. To balanta a ce kuma cikin dare ne ko mutum shi kaɗai ne a cikin gida. Fa wujudun rafiq mahu, mala ce samun aboki tare da mutum, yadfau anhu tama al'adu wallis wa yusifuhu inda al-marad. Sai ke cewa yadfau anhu tama al'adu, zai tunkuɗe mutum kwaɗayin abokan gaba. An san cewa ai mutane ne da yawa a gidan nan, ba shi kaɗai ba ne kan hanyar nan, su da yawa ne a cikin motar nan. To za ki samu abokan gaba za su ji tsoron tunkaran wannan. Ai mun gode. Ya kuri, sorry, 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 so zo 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 zo. Taufa. Ana fahimta ko? Malaka cewa wallisu wa yusifuhu, ba mun yi sayyaratu isaf ba? Sayyaratul isaf, menene sayyaratul isaf? Eh, sayyaratul isaf, ambulance ko? To shine mana ya ce wa yusifuhu indal marad, zai taimake shi lokacin rashin lafiya. Ai sayyaratu isaf, ai ita sai mota ce da irin da gaggawa za a ɗauki mara lafiya kashi asibiti. Kun gane kalman ko? Kun ga can gurin suna ne, nan kuma yusifuhu aiki ne, verb ne wannan, ina fata an gane. Yusifuhu zai taimake shi indal marad, a lokacin rashin lafiya. Kun gane saƙon da ke kuwa? Da izinin Allah ko wanda zai dan maka sannu, dan bani ruwa, magani, an fahimta da ke kuwa? To wannan yana da tasiri a cikin rayuwar dan adam. An fahimta kuwa? To wannan kenan. Mun ji wannan hukuncin ko? To yana da kyau yara a sanar da su, kowa ya san wannan hukuncin a cikin gida. Mun fahimta? Tayyib. Sai ce la yanamu ala zahri baitin laysa lahu sur hatta la yasquta. Kada mutum ya bacci a saman gida da babu katanga. Kamar misali a ce an yi bene, in ba a yi katanga an kile ba, ce sama ne kawai kan ɗakin mutum ya wai kwanta, manzo Allah ya hana. Saboda haka yi ka fado ba wani makari. So manzo Allah ya hana mutum ya hau saman gida ya kwanta. Kala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah a tabbata gare shi yake cewa man bata ala zahri baitin laysa lahu hijar faqad bari'at minhu dhimma. Ina fata an gane. Manzala ce duk wanda ya kwana a saman daki laysa lahu hajar ko ba wani makangi, ba katanga ko wani abin zai tare shi, to ba ya da wani excuse. Bari'at minhu madha azimma, ba wanda zai lamunce mai, wanda zai ɗauki nauyin kulawa da shi, mana duk abin da ya faru da shi, shi ya ja makansa. Ya kai
Complain. Complain.
To a saurari complaint ɗinta. Kuna fahimta da ke kuwa? To saboda haka nan duk wanda ya je ya kwana a irin wannan gurin, duk abin da ya faru da shi, shi ya ja makansa. Kun gane Hausan? Shine faqad bari'at Minhu dhimma, ina fata an gane. Ma'ana babu wani wanda yake bai ɗauki hanyar samun zaman lafiya makansa ba. Kamar kice ne duk abin da ya faru da shi, shi ya makansa. Allah ka tsare mu. Mun fahimta da ke ko? So ko yara irin matasa ɗin nan za ku samu a ce za a hau sama a kwanta, an gane, ko makamanta haka, manzo Allah ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa zalika, yanda abin yake, annan na'ima, lalle mai bacci shine anna'im, kad yanqalibu fi nawmihi, zai iya juyawa a cikin baccinsa. Fa idza kana ala sathin, in ya kasance a kan can sama yake a wani fili, laysa lahu hijar aw hijab, ba wani makangi ko wani shamaki, ya hajibul insan, wanda zai sha makance mutum, haka ne ko? Sai yake cewa anil wuqu'i, daga faɗuwa, wa yamna'uhu min at-taraddi was-suqut, wanda abin zai hana shi gangarowa ko faɗowa ƙasa, faqad yasqutu fa yamutu, zai iya faɗowa ya mutu. A ce mutum ya hau saman gini ya kwanta, ba wani makangi, ba wani abin zai sha makance shi, zai iya fado ƙasa ya mutu. Fa inda zalika la yu'akhadh ahadun bi mautihi, ba za a tuhumi kowa da mutuwansa ba. Kun ji ko? Ba wanda shi ya zama kansa kawai. La yu'akhadh ahadun bi mautihi fatabra'u minhu dhimma. Kun ga ba wani nauyi akan wani. Azimma ce wani nauyi, kamar misali a ce wani shi ya kashe wani, kun ga laifin na kansa. To ma aka ce ba wanda ya kashe shi, shine ce tabbari minhu dhimma. Ina fata an gane, ba wanda za a tuhuma akan kisansa, shikenan magana. Allah ka tsare mu. Aw annahu tasabbaba bi ihmalihi, ko a ce wane ne ya sai sakaci hawa ne ya mutu. Fi adami kala'atillahi lahu, ta inda Allah bai bashi kulawa ba, mana shine ya sababa ma kansa, Allah ma ya ƙyale shi. Ina fata an gane. Domin ai wani mutum ya zo da raƙuminsa, sai aka ce kai ka ɗaura raƙumin, kuma ce ai ya dogara ga Allah. Sai manzo Allah ce a'a, ka ɗaure shi sannan ka dogara ga Allah. Kun gane? Saboda haka ne idan mutum ya zo da raƙuminsa sai ya sake shi, Allah sai ya ƙyale shi, Allah ba zai ba shi kariya ba. Ina fata an gane. Manzo Allah ce za ka kwanta karanta ayatul kursi ko Allah zai sa mala'ika tsare ka, sai ba karanta ba, Allah sai ya ƙyale ka. Saboda haka na haka mutumin da ya je kwanta gurin da ke da hadari, sai Allah ya ƙyale shi. Kun fahimci saƙon da ke kuwa? Shi ne wani ke cewa fi adami kala'atin lahi lahu, wajen rashin kulawan Allah da shi, Allah ya manta da shi, shi ya ja kansa haka. Wa hifzihi, da tsare shi, wa hifzihi iyahu, da tsare wanda ya kamata Allah ya bashi. Li'annahu lam ya'khudh bil asbab, bai riko da sababi ba. Yanzu misali a cikin wannan halin da muke ciki, sai a ce muke a wannan hanya akwai yan bashi da makami, sai ki ce to ba damuwa, ni barin bi ta zan roki Allah tsare ni. Wannan kuskure ne, ganganci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an bi shi ana neman shi za a kashe, ya gudu ya laɓe. Kun gane? Ba wai magana ya ba hanyar da za a kashe shin ba. Kun gane? Kun ga ai ya san inda suke ko? Sai ya ce to bari in bi su in je inda suke. Manzon bai haka ba, sai ya je ya shige cikin dutse ya laɓe sallallahu alaihi wasallam. To idan manzon Allah zai yi wannan, me ake nuna mana? Manzon Allah ba matsoroshi ba ne ba, manzon Allah jarumi ne. Amma ana so a karantar da mu karki yadda wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada mutum ya jefa kansa cikin abin da ya shafi halaka. Allah ka tsare mu. Mun fahimci wannan matsalar da ke ko? A wannan kenan. Mala ya ce abu na gaba, qitatul buyut. Qitat, ma mana qitat? Eh, qitat jam'i ne na qitta, mage. Maguna kenan. A magen gida ko maguna na gida, latun jisul ina, ba sa najastar da kwano. Idan misali aka ce yanzu ga ruwan sha, mage ta zo ta sa baki, sai dai ki ce kina kyamata ba za ki sha ba, amma ruwan ba najasa ba ne. An gane wannan? Ko ta taba kwano, ki ce wannan kwanon ya najastu, a'a, sai da in kin ce ke kina kyamar ki ci abin da ta ci, kin ga wannan different abu ne. Kun gane saƙon da kyau? Amma wannan abin ba najasa ba ne ba. Wala ta'am idza sharibat minhu, in ta zo ta sha daga ciki. Abu Qatada wata nan zai alwala, yana zaune sai alwala, sai mage ta zo tana so za ta sha ruwan, sai ya tura mata ruwan ba. Kun gane ko? Sai ya tura mata ruwan ta sha, sai ya ɗauko kuma ya jawo ci gaba da alwalan shi. Sai wani ya ce, ah, mage ta ce, a ai manzon Allah ya ce wannan magunan nan ba risa ba ne ba, ai suna kewayawa a cikin ku, da su muke rayuwa, za ta kwanta jikinki ta hau kanki, ko ba haka ne ba? Saboda haka nan mage ba na risa bace ba. Amma yanzu misali kice kina kyamatan ba za ki ci ba, ai akwai mutumin da ma in ya taba abinci ke ba za ki ci ba, yana iya faruwa, ko ba haka ne ba? Yau saboda wasu dalilai naki misali. Sai ke cewa awwal ta'am idza akalat min, haka nan idan mage ta sa baki a abinci, abincin nan ba najasa ba ne.
Ina fata an gane. Kin samu ki rede inda ta taba ki zubar. Ina fata an gane. In ma kin ci ne baki ci ne sa baki haram ba, amma in kina kyama wannan kuma wani abu ne daban, ba laifi ba ne ba. Wani ban Allah kuda ya fada cikin abin shan shi, da kudan nan ya fada sai ya ce sai ya dilmi ya kudan ya ciro kamar da mazala ce, amma da ya sai ya ce gaskiya shi ba zai iya sha ba. Ina fata an gane. Sai ba mu wani ya sha, shi kenan kalas. Kun fahimta da ke ko? Na'am. Sai ke cewa an Abdullahi ibn Abi Qatada, kun ji ko? Daga Abdullahi dan Abi Qatada yake cewa an abihi annahu wudi alahu wudu'ahu, an aje mai ruwan alwallansa. Kun ji ko? Fa walaga fihi sinnur. As-sinnur suna ne daga cikin mage. Sai mage ta lallasa walaga, irin da su shi nan ta lallasa din shine walaga. Fa akada yatawaddau, kuma sai ɗauki ruwan ya ci gaba da alwala kamar da na ga muku dazu. Fa qalu ya Aba Qatada qad walagha fihi sinnur, mage ba ta zo ta lallashi ruwan nan fa. Fa qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gaishe na cewa as-sinnur min ahli albayt, ai mage tana ga cikin mutanen gida, ai ita ma gida ce. As-sinnur min ahli albayt, mage ita ma tana ga cikin yan gida. Wa annahu min at-tawafin wat-tawafati alaikum, ai mage tana daga cikin masu kewayawa mazansu da matansu a cikin ku, ko ba haka ne ba? Za ki gama mage kan kayan sawa, kan can ina ne, kan gado ma ina ne. To saboda sauƙi na addinin musulunci, idan aka ce mage ta zama najasa to ba za a yi aje ta gida ba. Kuma akwai mutane da su sun saba da ita, suna jin daɗin ta a gida, tana musu maganin bera, wasu ma kawai sha'awa ne kawai suna so su kiwata ta. Wa fi riwayatin innaha laysat bi najasin, kun ji ko? Manzala ce ai mage ba najasa bace ba. Ra'aytum, ya ce innaha laysat bi najasin, mage ba najasa bace ba. Innaha min at-tawafin wat-tawafati alaikum, mage fa tana daga cikin masu kewayawa mazan su da matan su a cikin ku. So kun ga da wannan, ai idan aka ce yanzu mutanen gida gaba ɗaya sun fahimci wannan hukunce hukuncen da muka fara kanta tun wancan watan, ai an nan samu ilimi mai yawa, alaisa haka za kuma an ƙara fahimtan ya ya kamata a ce za a zauna a cikin gida. An gane hukunce hukunce, koya ma yara tun daga sallah ko neman izini in ba ku manta ba, an fahimta kuwa, mu'amala na auratayya, menene ya kamata mace ta yi, meye ba za ta yi ba, har ma in saki ya faru me za a yi, ya za a yi, duka musulunci ya karantar da mu. Allah ka sanya mu dace. Na'am, ai za mu ci gaba kuma
Na makaranta.
Sai abu na gaba wanda shi ma yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin gida, mana ce al-istima'at fil bait. Istima shine meeting, shine meeting, kun gane ko? Istima, tarurruka a cikin gida yana da matuƙar muhimmancin gaske. Ku ji wannan saƙon da kyau. Lokaci bayan lokaci za a zauna a yi meeting, ina fata an gane, a taro 'yan gida maza da mata, a tattauna kan zumunci, a yi ma juna nasiha, a ba juna shawara, ina fata an gane. Za ki samu duk family da ake yin haka, wallahi an fi ci gaba in dai za a yi saboda Allah. A zo kowa ya zo, wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne, ko ba haka ba? Wannan babba ne, wannan ƙarami ne, maza da mata a zo a tattauna, a san juna, ina fata an gane, a ba mu juna shawara. Za ki samu in Allah ya da wannan familin ba za su talauce ba. Da akwai wani family da na taba zuwa suka gaite ne musu muhadara, wala ina jin ba mutum 100 ba, ɗaruruwa ne suna wani mitin da suke, ina jin ba ma shekara-shekara ba ne, sai an ɗauki lokaci irin za a tattaro kakkakaf a zauna a tattauna. To wane darakta ne guri kaza, wane kaza ne, to wane ya gama karatu bai samu aiki ba, wane haka suke rufa maka kansu asiri. Ina fata an gane. Wane na jali, wannan bai jali, a bashi jali. Wane yana neman aiki babu aiki, to kai wane kai guri kaza kake, ga dan gidan wance ko dan gidan wane, ina fata an gane, ga yanda kuke. Jama'a ana fahimta da ke ko? To sai kiga ana taimaka ma juna, ana son juna, ana ƙaunar juna. Amma aka ce yanzu ƴan uwa sun zama duk wanda ya samu dama ya ci mutuncin dan uwansa zai ci, ina za ci nasara. Kuma galibi ne abin da ke faruwa kenan. Duk wanda ya samu dama, wance iska ce, wance ba ta da mutunci, wani marowaci ne, wani matsiyaci ya ce kaza kaza, na je gidanta ba ta yi mun kaza ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya sai a ci gaba a cikin family? Ba za a ci gaba. Ina fata ana fahimta da kyau. Dole sai an yi haƙuri da juna, sai an yafe ma juna, sai an kauda ma juna kai. Ina fata ana fahimta da kyau. Sannan dialogue da kuke kallon shi, tattaunawa tana da babban tasiri a cikin rayuwa.
Mana sai ke cewa nasihatu thaniyata ashar ko nasiha ta 12, 13 ko, itahatul fursa listima'atin tunaqashu umurul aila. Itahatul fursa, bayar da dama ko kuma samar da dama, listima'atin, domin samun tattaunawa, meeting, meeting, istima shine meeting, istima'at meetings, jam'in shi kenan. Tunaqashu wanda za a tunaqash, wanda za a tattauna, munakasha, ina fata an gane. Umurul aila, al'amuran gida. Yanzu wancan za ta yi aure, a tare in gidan gaba ɗaya. To yanzu wancan ta sami miji, za ta yi aure, kowa ya dinga yin addu'a tun yara suna ƙanana. Kowa in yi sallah addu'a, Allah sa albarka, ina fata an gane, yi mata addu'a, Allah sa albarka, Allah ya kauda sharri, ayi kaza, ayi kaza. Yaran tun suna ƙanana ana zama su ɗauko su ta samu ci gaba. Wani ya samu admission zai tafi makaranta, ina fata an gane, mai addu'a kaza kaza kaza. Kila akwai yayyen da za su iya cewa ga ₦500 kawo, wani kai kana ɗauka albashi, kawo naira kaza, ina fata an gane. Wance kai kina aiki, kawo kaza. Tun yaran ku suna kana kuna mun dinga musu haka. Kai bari ku jin ga muku, yanzu yarinya ta gama primary, za ta fi secondary school, ina fata an gane. A nursery ta gama, ki tare yayan ki ce to yanzu ta gama nursery za ta je secondary, ai addu'a, ina fata an gane. Kowa in yi sallah ya roki Allah ya sa in makarantar za ta je secondary, Allah ya sa mata albarka, Allah ya taimake ta, Allah ya kare ta daga sharri. Wallahi sai ki ga Allah ya samu wannan addu'o'in za ya albarka. Ina fata ana fahimta da kyau. In akwai wani taimako da wanda daga cikin ƴan uwanta zai iya mata, a sa to wani kaga wani tsayo ka za ta yi kaza a makaranta, kai mata kaza, kai mata kaza, kai mata kaza. Wannan zai ba ku dama tun yaran ku suna kuna hada su. Kuna fahimta? Sai kiga kin mutu wannan mitin din an ci gaba da yin shi. An fahimta da ke kuwa? Wance ta gama hizib ɗaya na Alƙur'ani, ka hizib ɗaya ta haddace, eh, ta haddace, eh, to a kira mitin a shirya walima. Kun gane wannan kuwa? Ana ce miki yarinki ta gama hizib ɗaya, ki so walima, ki so kaji a yanka. An gane wannan kuwa? Ya fi da wannan asan banzan da kuke a jana birthday. Ina gaya muku wannan ya fi wannan, ya fi shi alkhairi. Balle a cikin yaro ya haɗa hizib 20, wallahi hajiya in kina da kuɗi ki so rago ko tinkiya. Ina gaya muku da gaske nake gaya muku, ba da nake ba. Ni na yi nisa kan haka masu mala'ikin shaida ne. Kun da ke kuwa? Kun fahimta kuwa? Wallahi tallahi za ki ga yadda sauran yaran wani hizib ɗaya haka da ce fa ni ma sai na rage zan yi. An fahimta da ke kuwa? Sannan za ki ga albarka ta zo maki. An fahimta da ke ko? Ko wani ɗinki za ki musu ma kina da shi za ki musu ɗinkin, to ki alakantar da shi da Alkur'ani. Kun gane wannan? Ce to duk wanda ya rice kaza yana da kaza. An fahimta kuwa? To da izinin Allah ta'ala sai ki ga yaran suna ci gaba, suna ci gaba, suna ci gaba. Saboda haka nan ku dinga sanar da ƴaƴanku damuwoyin ƴan uwansu da kuma ci gaban ƴan uwansu. Kun gane wannan kuwa? Wani bai lafiya, ki kira mutum a dinga mai addu'a, kowa ya zo ya karanta Fatiha ya tofa mashi. Kun ga suna jin matsalar ɗan uwansu, matsalar su ci. An fahimta kuwa? So shine malam ke cewa istima'at, tattaunawa. Kai bari ku ji wani malami muna karatu da shi yake cewa idan yanzu kina so zaki keji a gida, zaki kejin kaji, sai ki tare yaran ki ce to ina so zan kiwon kaji, me kuke gani? Ana fahimta? Kina ki koya musu tunani ne. An gane wannan? Ai akwai tarbiyya aqliya, yanda ake tarbiyyar hankalin yaro. Gaskiya mama ayi kaza, sai kin na ce ka ayi, kowa ya kawo nashi, sai ki haɗa maganganun su gaba ɗaya, ke kuma sai ki zo da abin da zai gamsar da kowa. An fahimta kowa? Kan kuma ne ya kawo shara a cikin mana shiru, a'a, a bashi ya fara. In aka yi kice tun za a yi kejin nan ka Allah tashi. In kika yi mitin da su wajen yin kejin da in har in za a ci kejin ki shawarce su ina za a ci kejin, ba za su lalata shi ba, kowa gari zai. Kuma gane ba ne? Yanzu idan yara suna karce miki mota a gida, kika ce to kuna ba ku gani su masu karcewan, za ki ga aiki. Kuna fahimta da kyau kuwa? To ku dinga jawo yaranku a cikinku. Wani lokaci ko abinci, to ku zo, me kuke, me za a yi? Ce ai ni na ce ai mana shinkafa da wake an yi mana. Kuna fahimta na da ke kuwa? Ai ni na ce ai kaza. Wannan ya ce ga ce to ba damuwa, kai yau bar ai kaza, kai kuma naka bar gobe ai. Irin dai wasu abubuwa. In ma abin da ke so shi din zaki iya satisfying din su kuma ki abin da ke so ki. Amma kina koya ma yaranki tunani na hankali, kuma kina jawo su jikinki. Akwai wani cuta da ake ce mata shu'ur bin naqs. Shu'ur bin naqs shine yaro ya dinga feeling, shu'ur shine feeling, ya dinga jin shi ba kowa ba ne, bai isa ma a shawara da shi ba. An gane? Zaki ga wani yaro zaki bai da kuzari.
Za a mai magana ki gan shi dai cikin haka. Cuta ce ta rai. Ke uwa ke ce zaki ba yaro ɗanki maganinta. Shi yasa karke da yaron ke zo miki da complain. Ko a makaranta muna gaya malamai, kuskure ne yaro ya kawo ƙara a ce kai mara shi ka bani guri. Ba a yin haka. Idan yaro zo da ƙara shi komin kankanta shi ki saurare shi. Ya aka yi kaji ka to shi kenan, ya haƙuri, ya haƙuri, kira min wani. Yana jin daɗi a ce ya an kira wanda aka zo ana complain a kansa. Kun gane saƙon da ke ko? So kar ku dinga kashe ma yaran ku tunani tun suna ƙanana. Ku ja su a jikinsu, a jikinku. Ina fata ana fahimta da kyau. Yaron ki ya kasance bai da shamaki da ke, yayin ki ba ta da shamaki da ke, ko mai kira mu za ta gaya maki. So like ko aure ta zo yi zaki ce mata ga kaza, ga kaza, ga kaza. To na abin da ya shige mata ko ke damunta, ke ce babban consultant ɗinta. An fahimta da kyau kuwa? So amma sai kasance yarinyar ki ba za ta iya zuwa inda take ba, ba za ta iya miki magana ba. Ina fata an gane, tsoron ki take ji. Ina to wai zai koya mata wannan da take buƙata a rayuwarta? Kun gane al'amuran da ke kuwa? So mu'amalar da muke mai yaran mu lokaci ba ta da kyau. Za ki yaro da baban shi ya gyara murya kawai sai kowa na gudu yana, ba haka ake ba, bai dace ba. An fahimta? Ya kamata a ce yara suna zuwa, kana zuwa gida su rugo da gudu, ba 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 ba. Ina fata an gane. Su zo a saurari kowa, a yi mai abin da ake buƙata, sana a ci gaba da abin da za a yi. So Allah ka ce miki mu wannan yara su ne future din mu. Kun gane wannan kuwa? Su future na yara ba wai ƴaƴan ba, jiko. In kika samu ɗa ɗaya na ƙwarai, ƴaƴa da jikoki sai kin dinga cin albarkacin su. Allah ka samu dace. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Allah yana magana kan bayan Allah na ƙwarai, ya ce al'amarinsu shawara ne a tsakaninsu. An gane wannan? Al'amarinsu shawara ne a tsakaninsu. Indama tutahul fursa li afradil a'ila bil julus sawiyan fi wad'in munasib li munaqashat umur dakhiliyya aw kharijiyya tata'allaqu bil a'ila, fa inna dhalika yu'addu alamatun min tamasukil usra wa tafa'uliha wa ta'awuniha. Malaike cewa indama tutahul fursa, yayin da dama ta samu, li afradil aila, ga members na gida, afrad members ɗaiɗaikun mutanen gida, biljulusi sawiyan, a zo a zauna daidai daidai. Wannan shine babba, ga kuma ɗan ƙarami a ce a zo a zauna. Ina fata an gane. Kun ga kowa an zauna daidai ba wanda ke jin yafo ni, kuma kowa a bashi dama ya kawo shawara. Sai cewa fi wad'in munasib, a wani yanayi da ya dace, limunakashat umur dakhiliya, domin tattauna irin internal issues kenan ko al'amura na gida, umur dakhiliya irin internal al'amura na gida, na cikin gida, au kharija ko kuma external abubuwa na waje. Ina fata an gane. Amma kowane ɗan gida yana da yancin a zauna da shi, ga babba, ga ƙarami, ga mace, ga namiji, kowa a zauna. Kila akwai dan wani dan juice ko dan wani abin sha a sha, ko ruwa ne aji ma kowa ya sha. Ina fata ana fahimta da kyau. A yi meeting a tattauna kan wannan al'amura da suka shafi cikin gida ko kuma wajen gida. Ina fata ana fahimta da kyau. Ta ta'allaku bil a'ila, wanda suke da alaka da mene, da wannan familin. A'ila shine family. Fa inna dhalika yu'addu alamatun, wannan ana ƙirga shi wata alama ce ala tamasukil usra, akan haɗin kan me wannan usran abu ɗaya ne. Duk abin da za ku yi sai kun za ku haɗu gaba ɗaya, bakin ku ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa babban matsala a cikin family munafukai. Kusa akwai tsinannu, za a zauna a tattauna ai komai. An gane wannan kuwa? Amma kafin ma a ga mutum ɗin wani ya je ya ba da like ya fita. Ko kuma sai an ga mutum an gama abin da ke gaba ɗaya, sai kuma ai an yi mitin, wani abin da ya faɗa bai daidai ba, ga haka. In ban da tsiya ga ka faɗa a gurin su mana.
Gaskiya ne kawai.
Amma dan za a zo mitin a tare jijiyan wuya, wannan ba problem ba ne, ɗabi'a mitin ne. Ba ku fahimta ba? An gane? A zo mitin a tare jijiyan wuya, wannan rashin ɓace magana mai zafi, wannan duka mitin ya gaji haka. Amma babban problem a zauna a tattauna, ku keɓe kanku. Amma a gama mitin ɗin wannan ya tafi yana suka, wannan ya tafi yana kaza, wannan shine problem. Duk abin da kike ganin bai dace ba a cikin family, kan ma ki kasa a gwiwa ki faɗe shi, kaza bai dace ba ga abin da ya dace. Illa iyaka ki faɗa cikin girmamawa da mutuntawa. Ina fata an gane. Amma ba a gama mitin ɗin ba kuma ki tafi ki je kina ta gulmace gulmace, ai wance ta ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, bai dace ba. An gane? A kina da problem da wata a cikin ƴan uwanki, kira ta, wanci baki man kaza ba ji daɗi ba, ki daina, ba na so. Ba ki je ki bata ta ba, suna ƴar uwarki. Allah ka sa mu dace. Sai ke cewa wata fa'uliha, kuma yana nuni akan tafa'ul nata. Me tafa'ul ne?
Kyakkyawan fata.
La laysa tafa'ul bil hamza. Tafa'ul mana family ne mai ci gaba. Kamar misali naqul at-tullab yatafa'alun, mana yatanashatun, antum response suna family yana ci gaba. Ina fata an gani duk abin da family zai yi zaki gan shi na daban ne ma, haɗin kai, taimakon juna, an gane ko? Yana akan tafa'ul na family. Family ne mai rai. Wasu ya fita ko? Family yana ne akan cewa family ne mai rai, rayuwar family ne. Abinda wannan yayi, in wannan ya zo zai karfafe shi. Abinda wannan yayi, in wannan zai karfafe shi. Kuma yanzu yar uwa ce, yanzu ga ku uku, sai ku haɗu ku uku ku ce kun yi ittifaki ai kaza. Ya kai a ce ke kaɗai ki ce kaza za a yi? Ko maki ya zo ya zai da mutum uku? Maki ɗaya ne ko makiya guda biyu ne, ku kuma ku uku ne, sai ku haɗa kai za su da ku. To amma sai kuka rabu, su biyu suka za su da wannan su bige ta, sojan wannan su bige ta, sojan wannan ita ma su bige ta, shikenan an gama da family. Kun gane at-tafa'ul ko? An gane wannan ko? Sai ke cewa tafa'uliha wa ta'awuniha, kuma yana nuni akan taimakekeniyan wannan family. Ina fata an gane. Shi sa iyaye ku ne za ku tsona wane yana da daman zai taimaki wane, yi ma wane dole ko yana so ko bai so. Ina fata an gane. Amma a nuna mashi muhimmancin abin yayi cikin jin daɗi shi yafi. In ya ƙi ya ƙi ya ce to dole sai kai. Wane wanke mu wane kayan shi, wane ba zai iya guga ba, ɗauki kayan shi ka goge mashi. Ina fata ana fahimta da kyau. Duk wasu abubuwan da ku dinga koya ma yaran mutum suna ƙanana, sai su tashi suna ƙaunan juna kuma suna son junansu. Mana ce wala shakka annar rajul alladhi wallahu Allahu umura ra'iyatihi fi baitihi, namijin da Allah ya jibinta mashi al'amuran kulawa da iyalansa a cikin gidansa, huwal mas'ulul awwal, shine abin tambaya na farko kai mai gida. Ina fata ana fahimta da kyau. Wa sahibul qarar, kuma shine ke da zartarwa. In aka ce qarar, shine ke da decision making, ina fata gane, shine ke da yanke hukunci. An fahimta da kyau kuwa? Saboda haka nan asalin wannan jagorancin nawaye na namiji ne. Walakin na itahatil majalil akharin, amma ba da dama ma wasu. Yanzu misali idan mai gida zai ce kawai na zartar da aikata kawai, akwai wanda ya ce mai a'a, amma sai ce to ku zo a yi shawara. Ta iya yiwuwa a cikin ƴaƴansa akwai wanda zai ba da shawara da shi bai tunaninsa ba. Akwai na aboki na wata yake ce min ya kira kannan shi su biyu, al'amura na kasuwanci sun ci kuɗe mai, ya rasa yadda ma zai yi. Sai ce mana ni na taɓa kaina asara. Sai kira wasu ƴan matasa kannan shi guda biyu, yara haka dai, ƴan matasa haka, sai kira su, ce kun ga damuwa kaza ga kaza ga kaza, me kuke gani? Ya ce wallahi shawarar suka ba shi bai tunanin shawarar ba. Sai ga sun zo mai da solution. To mai gidan zai iya zama yana da ilimi, yana da girma, yana da shekara da komai da komai, amma zai iya waye gari Allah bai sa ya hango wani abin da ɗansa zai hango ba ko matansa hango ba. Kuma ke kanki mace ce yanzu mijin ke zai ce miki wance zo zauna ga kaza ya taso, me ke gani? Ai zaki ji an girmama ki, an mutunta ki, duk kwakwalwanki, duk tunanin da zaki akan abin zaki ga cewa abin yayi daidai. Sabanin a ce an zartar abu ko da kina so, amma an nuna miki cewa dole ko kina so ko ba ki so za a yi. To ko kina so ba yake ji ma baki ji daɗi ba. Antum iya jama'a, Allah ce wa shawirhum fil amr. Ku duba irin ƙwaƙwalwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ce mishi mene? Wa shawirhum fil amr, ka shawarce cikin al'amura. An gane wannan kuwa? Wa khususan inda ma yakburu al-aulad, kun ji ko? Musamman lokacin da yara suka fara girma. A wannan lokacin nan to ki maida su abokan shawaranki. An fahimta da ke kuwa? Ki kira su, wance ya ke ganin kaza, ya ke ganin kaza. Tun ana zaki fara koya ma yaranki hankali da tunani da sanin ya kamata. In suka zo da abin da ba daidai ba, sai ki ce to ku ba haka ke ba, kun ga kaza kaza, sai ki saita su. Yakunu fihi tarbiyatul lahum ala tahammul mas'uliyya. Kun ga shawara da su ɗin nan zai zama tarbiyya ne ga yaran wajen ɗaukan responsibilities. Mas'uliyya shine responsibility. In kina shawara da yaran kitin suna lokacin suka dan fara girman nan, kina koya musu na sun ga shouldering irin responsibilities nan ne. Ko da baki nan a gida, sai ki ga komai na gida ya gudu ya kan kama. Tsaftan gidan ne, abinci ne, girki ne, komai za a yi. Bil idafa ila irtiyahil jami' li isasin bi anna ara'uhum zata qima. Kun ji ko? Sai ce bil idafa, kuma ƙari kan haka, ila irtiyahil jami', kowa zai ji daɗi, irtah, zuciyar shi za ta natsu, li isasin, domin za su dinga jin cewa anna ara'ahum, ra'ayoyinsu fa za ta kima, suna da kima.
An gane? Yanzu misali kin yanke shawara ga abin da zaki a gidanki, sai kika kira yaranki, to ina ganin zan yi kaza, zan yi kaza, amma ina so in ji me shawarar ku. Sai suka faɗa abin da ke so ai kin gana ma ki abin da kike kenan. To in kika yi abin za su yi, ai mu muka ba mu wannan shawara ai. Ina fata an gane, ni na ba mahaifiyata shawara ke kaza, ita bar san cewa ke ce ba, amma za ta ji daɗi kuma za ki ga alakanta da ke kullum tana ƙara kyau. An fahimta da kyau kuwa? Allah ka sa mu dace. Indama yus'aluna ibda'iyyan, lokacin da a tambaye su a tashin farko, an gane ko? Ana yin cewa to ga kaza kaza, mai shawaran ku? Ai mama ai kaza, gaskiya mama ni ina ganin kaza, mama kaza kaza, har ittifaki sai za su ai mu da mama muka muka shawara akai kaza. Allah ka samu dace. Wa min al-amthilati ala dhalika munaqashatu al-umur allati tata'allaqu bil Hajj aw umra wa Ramadan wa ghairi dhalik. Daga cikin misali kan haka, tattauna al'amuran suke da alaka da aikin hajji. Ina so zan je aikin hajji bana. An fahimta da ke kuwa? To ya kuke gani? Eh mama gaskiya kiji a kaza kaza kaza. An tattauna, ta ai mana tsaraba. To da me da me kuke gani ya kamata a so muku? Mama a so mana kaza. Ke fa kin samu zaki so musu. Amma kila su lissafo abin da me abin nufi, kila zaki so musu kaza da kaza a zuciyanki, amma tambayin da kike musu sai su faɗa abin da kike so dama zaki so din. In sai wace ai ni na ce ma na so man. Ina fata ana fahimta da kyau. Saboda adam na jin daɗin a ce abin da yake so a mashi. Wal umra aw al umra ko umra aw Ramadan. Yanzu misali azumi zai zo, ce mai ranki to ku zo, ya kamata da azumin nan ya za mu tsara ibada a gidan nan, ya za mu dinga yin sallah, ya za mu dinga yin karatun alkur'ani. Kun fahimta da ke kuwa? Sannan ya za mu dinga ciyar da mutane, ku shawara da su. Ina fata ana fahimta da kyau. To wannan zai ƙara haɗin kai, an gane ko? Kuma sannan yaranki za su dinga samun ci gaba a hankalinsu. Ana cewa gari dalika minal ijazat wasafri li silatir rahim. Haka nan tafiya, ya kamata da sallah karaman nan in an gama idi mu je mu ziyara. To yaushe za mu fara ziyaran? Lokacin ziyarar ma a yi mitin, in an gane kuwa, da ina da ina za a je, kowa a bashi dama ya faɗa. Ina fata da an gaje gidan wance, a ce gidan wane, a ce gidan wane, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai shawara da su. A wasu tafiya don yin silatul rahim, aw tarwihun mubahun, ko kuma tafiya na shaƙatawa. Ina fata an gane. Misali ciki ce za mu tafi Dubai, a'a za mu tafi umara ne, mu je mu umara ko mu je mu gari. Ina fata an gane saƙon da kyau. Ai shawara da su. Wa tanzimil a'ras wal walima, haka nan tsara biki, aras angwanci, a ce za a aure, kila za a aure da ya ne, a ce to yan uwan su zo a shawara shi za a sa rana, me shawarar su akan haka? Ki tare yaranki ki san da su auren officially. To yanzu yar uwanku ko dan uwanku zai aure, ya za a shirya bikin? Ba ma a yi event kaza, a yi kaza, kar a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. Ina fata an gane. A ba yaran dama su ci magana. Jama'a muna fahimta da kyau kuwa? Wa walima, haka nan walima za a yi walima na auren. Kun fahimta da kyau kuwa? Su ma a shawara da su. Kun dan gane abin da malam ke nufi ko? Duk wani abin da ya shafi wannan familin, kowane member na familin ya ji da shi aka yi. Tun ma ana wasu ana mitin din suna tsalle-tsalle suna sa wasu abin da ake ba, a hankali a hankali har su waye gari su za su jagoranci mitin din. Ba haka rayuwa take ba? Haka na gaya wasu mutane kwanaki can a masallaci, gaban ya fara bayyana irin yan mitsin yaran a fitine yaran nan. Yaran nan ke wannan yaran wasu su ne jagoran masallacin, kuma sun fara limanci. Ina fata an gane. Sau don haka nan yaran kuke kai su yan mitsin nan yau da gobe, yau da gobe, ke ma za ki tuno sanda kina primary ai, kowa bai manta ba ai. Ko ba haka ne ba? Za ki tuno kina primary wani sanda aka fara kai ki makaranta, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu ke ce kike wane kike turawa. Rayuwa haka take. So wannan yaran kuna nan zaune, kuna nan zaune, za ku yi su ne iyayen. Haka rayuwar Allah ya tsara ta. An fahimta? Kakanni da iyaye ma su kansu da 'yan mata ne. Ina fata an gane, amma yanzu fa an gama, wasu ma sun wuce lahira. Azzifaf, angwanci, azzifaf, ina fata an gane ko tarewa, an gane ko? Au aqiqatul maulud, an yi haihuwa. An fahimta kuwa? Za a yi to, za a yi waliman haihuwa, za a yi kaza, to za mu yi kaza, za a dafa abinci iri kaza, za a yi kaza. Irin wani abun da ana dan tattaunawa da yara haka. Kun fahimta da kyau ko? Awul intiqal min baitin li akhar, ko a ce za a tashi daga wani gida zuwa wani gida, musamman kila wanda suke ko haya haka, ko kuma ana ginin gida, an gama wani gidan za a koma wani sabon gidan, to yaushe za a tare?
Baba a tare ran kaza, a gaskiya baba bari sai ran kaza. Ina fata gane. Kowa ya dan dai ana yi da su haka, kun fahimta ko? Eh, wa mashru'at khairiyya da sauran mashru'at irin project na alkhairi, abubuwa na alkhairi. A ce misali yanzu kila kuna da dan fridge da aka saya a gida na ruwa ne, ana sarwa sun yi abada sadaka. Ina jin mun ba ku labarin mutum a tare su ko? An fahimta ko? Wallahi matan nan babanta mai kuɗi ne, ya rasu, mijinta kuma talaka ne fitik, amma mutanen da ke layin gidanta kakkaf layin aikawa take da Ramadana a dinka zuwa ana asar ruwan sanyi. Za ta ba da kuɗi a sofi wata ta sa shi, tana da deep freezer ɗin nan, aika ma neighbors take da Allah a zuwa a shi ruwa. Wala na je gidan mijinta bayan ta rasu, sai ki ce wallahi malam Allah cikin masa a Ramadanan nan wani ɗan kuɗi da na samu sai da na je na sai mata wannan ruwan da ce a dinga ba da sadaka. Ina fata ana fahimta da kyau. Mijin da karan kansa yake cewa shi ita ce bankinsa, saboda irin wannan matan a duniya ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Ashe kwanakinta ‘yan kaɗan ne, ta kusa barin duniya. Wala ATM ɗinta yana hannun mijinta. Idan ta ga alat ne take ganin alat, za ce wani alat ya shiga. In ya cire gwamnati ya ɗiba abin da yake so ya bata. Wala haka tara da shi ce ɗauki abin da yake so ya bata, sai abin da ya bata. Motan ta zama kamar motan shi, in yana da buƙata zai tafi da motan ita je ta hau na ta yi aiki. Ina fata ana fahimta. Wala ya zazzaɓin kwana biyu uku shi kenan Allah ya shiranta. Ya jijjiga, ya wahala. Yana gidan iyayensa, yana gidansa kai sori ci da ita a cikin gidajen da ta gada na gadanta. Ta ce su koma tun na fi yalwa. Na fata gane. Three bedroom plan ne irin na daɗin nan manya-manya guda biyu sun occupy ɗaya ɗayan, suna kiwon kaji, suna mai kawai. Ta ce su koma can ya fi wata. Ashe ta kusa barin duniya. Jama'a muna fahimta? To mace ce mai son alkhairi, makwabtan gaba ɗaya kowa ya ji mutuwanta. Ina fata an fahimta da kyau. To irin wannan mashru'at na alkhairi sai ki ga a haka za ki koya mai ki kyauta. Yaro ya ga cewa kullun mamansa kyauta, duk ƙarshen wata ki ɗauki albashi, ko kuma kina ɗan sana'a, bayan wani lokaci a je a kai ma wance kaza, a kai ma wani, kina ba ma yaran ki ne, ko kuma ce kina ma shawara da ƴaƴan naki, da wadawa zan ba mu kyauta wannan watan, ina da ₦500, da ₦500, da wada kuke gani ya kamata a ba mawa mama, a ba mawa ne, a mama wance wance. Yaran ki za su fara tunanin wai waye ma ya kamata a ba kyauta. In uwa muna fahimta da ke ko? Allah ka samu dace. Bale ce kal ihsa'i fuqara'il hayy, kamar kididdige talakawan anguwa. Maybe kila ce family kila kuna da wadata sosai, kuna da arziki a layin nan, da wani gida da wani gida kuke ganin suna da matsala? Ina fata an gane. Eh, gaskiya gidan wani, gidan malam wani, gidan alhaji wani, gidan wani. Kin ga yaran dai ana yin aikin tare da su. Ina fata an gane. Sannan dan shinkafa loka ɗaya ko tiya ɗaya, ɗaukai wani, ɗauka je kai ma wanci, je ka gidan wanci. Ina fata an gane. Yanzu wani mutum nan da ya rasu, wani mutum da ya rasu ran nan, wallahi kai akwai mutanen kirki. Wani abun ban mamaki wanda ke ban labarin sa, ni ban san shi ba, a nan Kaduna yake ce wallahi duk sa'anninsa ba mai kusa da shi a arziki, amma aka ce ko duk sati ne yakan ɗau motan shi irin kamar Hilux ya tafi ƙauye, su tumatir, su tattasai, haka zai zo ana raba ma neighbors gida-gida every week. Sannan aka ce gidansa kullum ina jin ti ake dafawa da madara ana ba mutane fa. Ina jin an gama kuɗin dubban kuɗin da ake sayi na bread kawai a ba mutane. Ban sani ba, akwai mutum da ya aiki da mu, mutumin ya rasu, sai muka je muka yi ta'aziyya gidan shi. Shi mutumin da muka aiki da shi, shi limami ne a anguwar. Shi mutumin, shi wannan mai kuɗin ya ɗauko shi na limanci. Ashe yana da gidaje, duk wanda zai limanci to zai ba shi gidan zama. Gidan da na shi da ma ta zama kyauta. Kuma Allah cikin masa kusan limamai kusan uku suka rasu. Aka ce man har ya rasu iyalan wa'annan limaman suna cikin gidan, kuma shi ke kula da su. Jama'a muna fahimta da kyau? Saboda haka nan ba wai magana ma wai su shinkafa, wake bar sauransu, tumatir da tattasai, wannan yake zuwa ƙauye so ta kansa a dinga raba mutane. Wallahi da mutumin nan ya rasu, kukan ba na iyalansa ba ne kai, al'umma ke kuka, kuma rayuwar an yi an gama ta kare.
Jama'a, muna fahimta? To shi sanya koyaya kike samu ki nuna ma ƴaƴanki ku zo. Kina iya kice misali, duk abin da zan samu a cikin salary na, 30% zan nemi lahira ta da shi. Kuna fahimta? Misali nake baku, kowa shi ya san responsibility da ke kansa. To 10% wannan na iyayena ne, ko 20% iyayena, babana, mamana, dangi na, kanwata, yayata. 10% ko 5% na albashi na sadaka zan yi da shi. Ba kuma abin da zai gagara. Ina ba ta gani. Sai ki ga cewa duk watan duniya kina rage ma wasu ɗaiɗaikun mutane raɗaɗin damuwa a cikin rayuwarsu. Ina fata ana fahimta da kyau. Kun san akwai wanda zaki iya bata 200, 200 ta mata maganin matsalar wuni guda. Ina fata kun fahimta da kyau. In ke abincin da zaki ci ba matsalar ki ba ne ba, ki je ki ga waɗanda suke ci da ƙyar, suke sha da ƙyar, zaki gane kina cikin ni'ima. An fahimta da kyau ko? Allah ya ƙarfa mana asiri. Mun fahimci karatun ko? Malaki cewa taqdimul musa'adat, da gabatar da taimakekeniya, taimako, an gane kuwa? Au irsali ta'ami lahum, ko aika musu da abinci. Nan fa shi malam abin da ke karantar da mu, in duk za a yi wannan abin a dinga yin tarayya da yara gida wajen yin abin dan a koya musu. Kun gane wannan ko? Ce to ka gidan wance abincin su bai ba ya isa su. Gaskiya ma mu wance gidan su kaza, to shikenan tun da Ramadana ya kama, duk kullun ake buɗe baki za a zuba koko ko kamu da kosai da ɗan shinkafa ko abin da ya sauƙaƙa a je a kai gidan wani. Ina fata an gane. In ko Allah sa kina da ƙarfin sayan buhuna da za a fasa a rarraba musu, wallahi irwa kake ba dama ta wuce ki. Kuma da dubara ake yi, ana gama Ramadan sai ki fara adashi. Ina fata an gane. Kina ji misali idan mutum yana so zai sai fuloti ko zai yi kaza, ai adashi ake ko? Ko kuma ki dinga saving kuɗin ki a banki, ko kuma yanzu kaka ta yi lokacin sayan kayan yayi, sai ki dinga yin adashinki wanda zai dawo lokacin mene, lokacin kaka. Musamman irin mu ma'aikata, an fahimta da ke kuwa? Lokacin kaka na yi ko sai ki fasa asusunki ko ki ɗauki adashinki, sai ki je ki sai kayan lokacin da suke da arha, kawai kina shirin azumi ya zo. An fahimta da ke kuwa? Sai ki gace kin ɗauke mu wasu mutane damuwa a cikin azumi, ko kuma ki samu ladan masu azumi ba iyaka, tunda wanda ya ce da mai azumi yana ladan azuminsa. An gane ko? Allah ka samu dace. To duk wannan da malin shafin da ke nuna mana ba wai maganin cewa ma ne topic din ba. Topic din wannan aikin ciyarwan, ki shawara da ƴaƴanki. An gane? Ki shawara da ƴaƴanki akan yin su. To ai ka ji matsalan lokaci ya yi. To kun gane ne ko? To mu tsaya nan gurin, za mu tashi wa kadhalika, sai ku riƙe. Wa kadhalika munaqashat awda'il a'ila wa mushkilat al-aqarib. Ina rigimar take ai. Allah ka samu dace. Kai, ina ga sai mu kwana nan. Allah nake roƙo ya samu dace. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Na'am.